Barista Aliya, kashi na 5. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rubutawa Amina Umar Fara wato Aufana, yayin da ni ko ɗan Hamza na kawo muku shi. Nake cewa ai sauraro lafiya, na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin kashi na hudun ba. Fatan alkhairi, mu je zuwa. Jin sallamar ne ya sa Aliya ɗagowa, wa za ta gani ba bestinta ba. Besti, magana ta yi da ƙarfi cikin mamaki, ita ɗin ma amsawa ta yi cikin mamakin ganin junansu. Aiko nan Aliya bata san lokacin da ta baza da gudu ba, ita ma ta taho suka rungume junansu. Nan kallo ya koma kansu, dukansu kuka suke na farin ciki. Aliya ce ke ta fara magana, ban taɓa zaton zan sake haɗuwa da ke ba ‘'yar uwata, na yi kewarki ba kaɗan ba, ni ma haka ‘'yar uwata, ashe da rabon za mu sake ganin juna. Hakika na rabu da ke ne kawai, amma duk wani tunani nawa yana kanki, ina zan ganki in taimake ki wajen tseratar da ke da kuma addininki. A kullum a cikin fargaba nake na rashin sanin yadda za ki ƙare da iyayenki a lokacin da suka fahimci gaskiya. Murmushi ta yi ta ja hannunta suka zauna kusa da maminan. Jawahir ta kalli iyayenta da ‘'yan uwanta wanda suke cikin duhu, sannan ta ce, Abba, wannan ita ce wacce na baku labarinta. Mami ta ce, wallahi tun ɗazu nake kallonta, kallon sani nake mata, na kasa tuno ina na santa, na kasa. Jawahir ta ce, sai dai na kasa gane ina kika haɗu da Anti Mimi kuma. Murmushi Aliya ta ce, Jawahir, labari ne mai matuƙar tsayi. A lokacin da nake cikin matsala ba kaɗan kaɗan ba, Anwar ne ya taimake ni, ya buge ni da mota. Akan hakan kuwa ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. Bayan na farfaɗo ne na faɗa ya ce in faɗa masa adireshin gidanmu saboda iyayena su san halin da nake ciki. Nan kuwa nan ne ta shaida min cewa ba ta da iyaye, ba ta san kowa ba, a taƙaice ma ba ta san wani hali rayuwarta yake ciki ba. Shine na kai ta gidan Anti Mimi. To ni dai kin ga iya abin da na sani kenan. Jawahir ta ce, broda, ƙarya ta maka, tana da iyaye, akan wani dalili yasa ta ce maka haka? Murmushi Aliya ta yi, wai wanda kana ganin sa kuwa ka san ma'anarsa. Ta ce, ka gafarce ni ya Anwar, zan sanar da ku gaskiyar labarina. Nan ta fara ba su labarinta tun daga lokacin da ta koma gida iyayenta suka san ta musulunta, da abin da ya faru da zamanta a gidan Anti Mimi har zuwa yau. Shiru ne ya ratsa falon, sai shekar kukan Jawahir da Aliya kake ji, inda aka rasa mai magana a falon. Tuni idanun Ahmad sun ƙara kiɗimewa, bare kuma na Anwar, wadda Anti Mimi da Mami kuwa tausayi ne da takaici ya hana su koda motsi na kirki balle magana. Abba ne ya nisa ya fara magana, hakika tabbas Aliya kina cikin matsala, kuma kin cika jaruma, cikakkiyar jaruma, saboda da a ce baki da ƙarfin imani da za ki iya komawa kafirci saboda irin wannan hali rayuwar da kika faɗa a sanadin kin karɓi addinin musulunci. Mimi ce ta yi saurin cewa, wallahi Alhaji, jiya Hafsa ta bani mamaki matuƙa, ashe haka halayyanta suke, ashe ɗa na kowa ne fa, ta bani matuƙar kunya, musamman ma na kasancewar su uwa, na kasancewar ta uwa. Ita ce fa mutum na farko da ya kamata ta yi abin da ya kamata na kasancewa da su, bayan kuma su Jawahir, maimakon a ce ta saka ta a jikinta yadda za ta ji babu wani addini da ya fi na musulunci daɗi, amma sai kuma wani halayya daban, tur da masu hali irin na Hajiya Hafsat. Abba ya ce, shikenan, alhamdulillah, tunda bata yi ma tunanin komawa addininsu ba duk da irin ukuba da wahalan da ta sha, mu yi dai batun warwarewar matsalan tukunna. Anwar ya ce, Abba, mu jira kawai mu ga yadda za a yi. Jira nake mu zo, ina so zan maida ta school ta ci gaba da karatu tare da Jawahir, bayan nan sai mu je mu sasanta da iyayenta. To da kyau, hakan ma ya fi, sai dai ai takardunta ba nan suke ba, kaga dole sai mun je Abuja, saboda komai za a yi shi cikin nutsuwa ba da rigima ba. Aliya ta ji daɗi sosai da irin nuna ƙaunar da suka yi mata, nan kuwa ta yi musu godiya har da kuka. Jawahir ta ja ta suka haura ɗakinta da yake gidan hawa biyu ne. Wannan takaitacce kenan. A can cikin US kuwa, a kwance yake a gadonsa, ya rasa me ke masa daɗi, ya yi zurfi a cikin tunani har aka shigo bai sani ba. Kafadarsa da buga ne sannan ya dawo duniyar da ya je, ya dawo daga duniyar da ya je kai, ya zauna sannan suka gaisa.
Haba Aryan, me ke damunka ne duk ka bi kara mai kai baki haka? Ka sa wa kanka damuwa, me ke damunka ne? Na daɗe ina tambayar ka amma ka ƙi ka sanar da ni abin da ke damunka. Kwana 2 kenan ban ganka a wajen aiki ba, shine na ce bara na zo na ji ko lafiya. Na yi kusan minti 15 a nan ba tare da ka san na zo ba, me yayi zafi haka a rayuwa? Kai dai ka bari kawai. Ya nesa, Faruk, na kasa gane abin da zuciyata take nufi, na kasa gaskata ta. Nan ya faɗa masa abin da ke faruwa, dariya ya yi masa sannan ya ce, dama akan wannan ƙaramar yarinyar ne, akan wannan ƙaramar matsalar ne ka bi ka tada hankalinka? Kallonsa kawai yayi, Aryan yayi ba tare da yayi magana ba. A gaskiya Aryan, zuciyarka tana faɗa maka gaskiya ne, tabbas tana son Aliya. Shine ya kama ta, shine ya maka shigar bazata. Ni dai ba zan ce shine Allah, abinda kawai zan ce a zancen shine Allah ya taimaka. Ya faɗi haka yana dariya. Murmushi Aryan ya yi sannan ya ce, Faruk, ta ya za a yi na yarda da haka bayan ni ban taɓa ce mata ina son ta ba? Idan kuwa hakan ne, kaga lallai akwai matsala. Kaga ba zan ma yarda ba. Idan ba son ta kake ba, me yasa kake tunaninta? Me yasa ka damu kanka a kanta? Me yasa kake mafarkinta? Me yasa ka damu ka san halin da take ciki? Kuma me yasa kake so ka ji muryanta? Me yasa kake tausayinta? Waɗannan duka ba sa samuwa idan dai har ba son ta kake ba. Kaga kuwa kar ma ka shiriritar da ni, kai ma dai ya kamata a ce ka bar wannan zance. Ka tashi zuwa jibi za mu bar musu ƙasansu mu tafi namu. Tashi yayi ya ce, wallahi ni ma wannan ƙasar ta ishe ni, na damu mu koma. Alhamdulillah tunda dai mun fito da result mai kyau. US kuma bye bye, ke da sake ganin mu ba nan kusa ba. Murmushi Faruk ya ce, ai dole ka ce haka ta ishe ka tunda Aliya bata nan ana. Dariya suka yi haɗi da tafawa ya wuce nashi gidan ɗin. Da misalin ƙarfe 10 na agogon Najeriya jirgin su ya taso daga can USA zuwa ƙasar mu ta gida ta gado, wato Najeriya. Ƙarfe 1:30 na rana suka iso suka sauka. Umma da Abdallah ne suka je tarbansa a airport, ya ji daɗin ganin su. Daga nan suka wuce gida. A gefe ɗayan kuwa na labarin namu, farin ciki ba shi misaltuwa a cikin zukatansu. Aliya da Jawahir dai kwana 5 da zuwanta mami ta saka Aliya a gaba tana koyar da ita ilimi. Tuni ta sa ta samu haddan izufi 10 a kanta. Kasancewar mami malama ce na addinin Islama, ba ta yi wa yaranta wasa da ibada da kuma karatu. Har Islamiya Abba ya sa aka gina mata, wanda ya shafi shi ya sa ma tafi zama a Kebbi. Kyawawan halayyanta da kuma kyawawan ɗabi'unta ne su Anwar suka yi wa gadonta, haɗi da son ibadanta da son mutane ga yawan kyautatawa mutane. Abin duniya bai dame ta ba, haka zalika abin hannunta bai rufe mata ido ba. Su Anwar ma kwata-kwata hakan bai dame su ba. Jawahir ce karama daga cikinsu, tana kwance tana tilawa, Aliya kuma na gefenta ɗaure da tawul wadda ta fito daga wanka kenan take nan a wannan wajen. Wayyo Allah, abin da sai shiru ba a cewa komai. Mai ta shafa ta saka kayanta suka wuce zuwa Islamiyya. 6:30 suka dawo. Bayan sun dawo ne mami ta wuce kicin da su, saboda mami ba ta wasa da yaranta a ce wai ba za su yi aiki ba. Ina tare suke shiga kicin. Girki suka je suka yi mai shegin daɗi har kala uku. Bayan sun kammala ne suka fito lambu suka wuce suna wasan su, sai shan iska suke. Kaman daga sama kuwa ruwan sama ya sauko, nan suka dinga wanka a ciki. Aliya sarakan san ruwa duk sun jike. Mami ne ta fito neman su saboda bata ji hayaniyar su ba, dan akwai su da hayaniya. Nan ta hange su a lambu, kira ta kwala musu, yaran nan me yasa kuka cika fitina ne? Kuna hayyacin ku kuwa? Ba ku tsoron mura ya kama ku? Jin kiran da mami ke musu ne yasa suka zo da gudu. Sai dariya Ali yake yi inda ta wuce ɗaki suka canza kaya suka fito ɗakin mami suka wuce suna hira. Ya kasance ranar Alhamis ne inda su Aliya ba su da zuwa Islamiyya. Da ke ba su da zuwa Islamiyya, Ilham ce a hannunta tana mata wasa, yayin da Kursum tana nan a gefenta a wurin ankul ɗinta. Suna nan a falo, kasancewar yanzu da zaran sun yi breakfast al'adar gidan ce za a zauna a falo a ɗan yi hira kafin kowa ya fice ya kama gaban saurin aiki. Hira suke, hankalin Anwar gaba ɗaya yana kan Aliya, duk motsinta a idanunsa yake. Ahmad ya lura da hakan ɗin, bai yi magana ba, inda Abba ya ce su Anwar su koma Abuja, idan aka sauke masa kayan da aka turo daga Indiya shi ma zai zo da su mami.
Nan suka shirya yadda za tafiyan zai kasance musu. Daga bisani kowa ya wuce aikin gabansa. Liyafa aka shirya na musamman saboda dawowar Aryan gida. Inda isowarsa kenan ya shiga wanka. Bayan ya fito ne ya shirya ya fito waje inda Umma da Abdullah suna falo. Zama ya inda suka ƙara masa sannu da dawowa, daga nan suka wuce dining. Bayan ya ci ya ƙoshi ne yake tambayar su, "Umma, ina Aliya ne? Na rasa inda ta shiga." Nan aka rasa mai masa magana ita da Abdullah, hakan ya sa hankalin shi ya tashi. "Ku faɗa mini ina Aliya take?" Cikin ɓacin rai Umma ta ce, "Wadda ka bawa ajiyanta baya nan ai, da zaka dinga tambayar mu ita ina take, wa ya san mata? Ta koma wajen kilakancin ta mana, ka zo kana tada hankalinka a kanta." Idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci jin mummunan kalmar da mahaifiyarsa take kiran a bar ƙaunarsa da ita kilaki. Ya sake maimaita kalmar, "Haba Umma, wai me yasa zaki jefi Aliya da wannan mummunan kalmar ne? San bata da wannan ɗabi'a, halayyarta masu kyau ne, tsaftatacciya ce. Me yasa kuka bari ta fice daga gidan nan? Na tabbata ba a san ranta ta bar gidan nan ba." Rai a ɓace ya tashi ya wuce ɗakinsa, kan gadonsa ya faɗa, juyi ya ci gaba da ya rasa me ke masa daɗi a duniyan nan. Haka ya ci gaba da magana a zuciyarsa, "Haba Umma, me yasa, me yasa kuka yi haka? Me yasa kuka bari Aliya ta tafi? Dan Allah Aliya, ki dawo gare ni. Na faɗa miki amsar maganar ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki da dukkanin zuciyata. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya ba sai ke. Kada ki guje ni, ki dawo gare ni. Idan kika bar ni, baki yi wa zuciyata adalci ba. Yanzu ne zuciyata ta amince da ƙudurinki, sannan ta amince da ke a matsayin masoyiyarta. Kada ki bari na rasa ki." Ya ƙarisa yana mai zub da hawaye. Kwanakinsa 6 da dawowa, amma tuni ya kasa komai. Yana dai zuwa gun aiki, ya canza, baya zama a cikin mutane, baya son hayaniya da damuwa, ya fiye zama shi kaɗai. Abin da ya fara damun Umma kenan, tun ba ta kula shi har ta fara kula shi, saboda abin ya fara damunta. Tana son Aryan ɗinta fiye da komai nata, hakan ya sa ko kaɗan ba ta son damuwar shi. A kwance yake a ɗakinsa, dawowarsa kenan daga gun aiki, wayarsa ce a hannunsa yana kallon hotunan su Aliya wanda ya musu a ranar da za su kammala makarantar su ita da Jawahir da Hanifa. Dariya suke yi, hotunan sun yi kyau sosai. A ko da yaushe suke taya shi hira, sai kuma tunanin Aliya. Jin sallamar da aka yi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Umma sai ta ƙariso ta zauna a kusa da shi ta ce, "Haba Aryan, tun ɗazu na je shigowarka, na yi tunanin za ka zo ka gaishe ni, amma kuma ka ƙi. Na lura Aryan, tun da ka dawo daga US komai naka ya canza, ka daina walwala kamar da. Haba, ya kamata ka tuna fa, kai fa ba yaro ba ne." Ya nisa, "Umma, kin fi kowa sanin damuwata. Umma, na rasa menene dalilin da yasa kuka kori Aliya a gidan nan, daga gidan nan. Shin wani laifi ta yi muku? Baki tunanin halin da take ciki Umma? Ke fa mace ce Umma, ke fa uwa ce. Zaki ji daɗi idan aka ce irki aka yi wa haka? Zaki ji hakan? Na tabbata ba za ki ji daɗi ba." Shiru tai ba tare da ta ce mishi komai ba, ta tashi ta fice. Sai da ta kai bakin ƙofa ta ce, "Abincinka yana dining, ina falo ina jiran ka." Tana ƙarisa faɗin haka ta fice. Sai da ya ci gaba da kwanciyar shi, bayan wani lokaci ya tashi ya fita. Yau da ya kasance Saturday ne, ƙarfe 11:15 Aliya suka ci gayu, sun yi kyau a cikin wani tsadaddan yadin su sweet lace fin color. Ya yi matuƙar yi masu kyau, duk da Aliya ba wani makeup ta yi ba, amma hakan bai hana kyanta bayyana ba. Bayan sun shirya ne suka fito. Gun mami suka je suna roƙonta akan ta bar su su je kasuwa. Da ƙyar ta amince tare da sharaɗin sai dai fa a kai su, ba za su yi driving da kansu ba. Ahmad ko Anwar ya kai su. Kasancewar sun je sun san suna so su je ne yasa ba su yi musu ba. A tare suka fito suna jiran Ahmad ya fito ya kai su, domin sun san Aryan, wayyo Allah, ba zai yiwu ba. Alhamdulillah. Nan kuwa suka ga Anwar ya fito cikin shigansa mai kyau, shadda ce gizna a jikinsa light blue da hula, ya yi matuƙar yin kyau ba kaɗan ba, sai ƙamshi yake zubawa. Sun yi mana mamaki ba kaɗan ba, don ba su taɓa zato Anwar ne zai kai su kasuwa ba, sai dai kuma in dai mami ce ta yi magana to fa babu musu. Tun da ya ƙariso ko kallon su bai yi ba ya shiga mota ya tada, hakan ne yasa su ma suka shiga. Ya figi mota sai Central Market, a ƙanƙanin lokaci suka isa suka yi sayayya.
A cikin tafiya daidai gun suna dawowa daidai gun masu sayar da jakunkuna, cikin rashin sani Jawahir ta bangaje wata yarinya har sai da kayan hannunta suka zube. Juyo wanda za su yi kuwa suka kalli juna, Farida ce, classmate ɗinsu, an kawar Hanifa. Dariya suka yi sannan suka gaisa, inda ta dawo ta kwaso kayan ta miƙa mata. Jawahir ta ce, "Wai kina haɗuwa da ƙawarki kuwa?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai garinmu ɗaya da ita, unguwa ɗaya muke ma." "Allah sarki, tunda muka ƙare school rabonmu da ita, ki bani phone number ta mana da kuma naki." Nan suka yi musayar namba suka rabu. Ƙarfe 2:30 suka kammala suka dawo gida. A bakin gate suka tarar da Anwar yana shan hira shi da abokanansa. Dariya ya yi musu ya ce, "Kun fito ne? Na ɗauka ai ko duka kasuwan za ku saya." Dariya ya ba su. Ana kawowa kuwa inda aka kawo kujera suka zauna, sannan suka gaisa da abokan Anwar ɗin. Kallon Ali ya ta ya miƙa mata wata kwaba, da alamu dai zobe ne a ciki, ya ce, "Karɓa ki gwada mu gani." Ba ta yi musu ba ta karɓa ta saka. "Wow, ku zo ku ga yadda ya mata kyau, kamar dama dan ita aka ƙera shi." Kallonta Jawahir ta yi tana dariya ta ce, "Ya miki kyau kamar dan ke aka yi." Murmushi ta yi sannan ta kalli Anwar ta ce, "Yayana, na gode sosai, amma ina na ‘yar uwata?" Murmushi ya mata sannan ya miƙa wa Jawahir agogon hannu, shi ma mai kyau da tsada. Nan suka yi godiya sannan ya tashi suka wuce gida. Komawarsu gida ke da wuya suka kira Hanifa. Ta yi matuƙar jin daɗi saboda ita ma neman su take ruwa a jallo. Ta ji daɗin kasancewar Aliya a gidan su Jawahir ba kaɗan ba. Nan ta bata labarin yadda Aliya ta kasance bayan sun rabu da yadda suka yi da iyayenta da suka gane ta musulunta, har da kuka sai da Hanifa ta yi akan wahalhalun da ta sha. Nan ta faɗa musu tana nan zuwa Abuja ita ma gidan babbanta domin kuwa su zo su ji daɗi. Sun jima suna hira kafin su yi sallama. Ranar Asabar kuwa inda suka gama komai da safiya in ƙarfe 8 kowa na gidan sun kama hanyar Abuja cikin dalla-dallan motocinsu. Abinda ya wargaza tsarin da suka yi kenan na su Anwar suka fara tafiya, daga bisani su Abba za su biyo shine kayan da Abba ya tsaya jira ba su iso da wuri ba, hakan yasa ya ce kawai su shirya su wuce a tare. Ƙarfe 5:30 suka iso garin Abuja. Kwanakin su 2 da dawowa Abuja, a ranar da za su je gidansu iyayen Aliya kenan domin sasanta tsakaninsu. Ranar Asabar ne suka saka za su je. A kwance take ita kadai. Jawahir ta fita, Anwar ya shigo. Ta tashi ta zauna tare da jawo blanket ta rufe jikinta saboda rigar bacci ne a jikinta iya cinya mai hannun bes. Dariya abin ya bashi, ya zauna kusa da ita yana kallonta. "My pretty, bacci kike ne?" Cikin inda inda da ina ta ce, "A a a a a, wanka zan yi." "To tashi ki shirya ki fito, yunwa nake ji, ki dafa mini indomi." Da sauri ta amsa da to, duk a tsorace take. Da ya fahimci hakan ne wani irin kallo bita da shi sai da ta ɗauke kanta daga kallon shi. Blanket ɗin da ta rufu da shi bai gama rufe mata breast ɗinta ba, rabin su a waje yake, rigar ba ta da duhu. Ganin yadda ta takure wuri guda ne yasa ya miƙe zuwa fita daga ɗakin. Sai da ya je bakin ƙofa ya ce, "Ki sauri ki fito, ina jiran ki." Da to ta amsa sannan ya fice. Da ƙarfe 12:15 Aliya suna nan bacci take, ta farka da ƙarfi tare da buga wani irin ƙara a tsorace. Da sauri kuwa Jawahir ta farka yayin da Aliya ta rungume ta tana kuka, jikinta sai rawa yake. Hakan ne yasa Jawahir ta kirawo Mami. Da sauri ta zo inda Aliya ta rungume ta tana wani irin kuka. Nan Mami ta dinga yi mata karatu da addu'o'i tare da addu'o'i har sai da ta daina karkarwan da take yin. Nan kuwa ta ɗauke ta. Mami ta ce, "Me ke damunta?" "Wallahi ina bacci kawai na ji ƙaranta." "To shikenan, Allah ya kyauta, amin," ta amsa da shi. A wannan dare dai a ɗakin su Mami ta kwana. Da safe sai da ta tabbatar da babu wani matsala ta wuce ɗakinta. Ƙarfe 8:15 Abba ya kira su a falonsa. Ali yana kusa da Mami. Nan Abba ya ce, "Aliya, menene kika gani jiya wanda ya tsorata ki?" A hankali ta ɗago ta ce, "Abba, kwana 4 kenan idan na kwanta sai na yi mafarkin wata mata wacce na taɓa gani a gidansu Aryan. Ita ce ta ƙwace ni a lokacin da Abdullah ke duka na. Ita ce nake mafarki. Wani lokaci tana mini dariya, wani lokaci tana kirana da in zo gare ta.
Ta juyo. Bayan mun kwanta ne na ganta cikin mafarki na, na ganta cikin wani mawuyacin hali, tana neman da na zo na taimaka mata. Na je zan taimaka mata ne, wani mummunan halittar da ban gane meye ba ya zo ya ɗauke ta, ni kuma ya jefa ni cikin wani ƙaton ramin da na kasa fita. Abba ya ce, "Shaiɗan ne yake zuwa miki. Wataƙila dai kina kwanciya baki yi addu'a ba ko?" "Wallahi Abba, ina addu'a." "To shikenan, ranar Asabar za mu je gun iyayenki, saboda haka ku taya mu da addu'a insha Allahu," mami ta amsa da shi. Aliya bata ce komai ba har suka koma ɗakin su. Wannan takaitacce kenan. A gefe ɗayan kuma, zaune yake a ofishinsa, ya sa waya a gabansa, sai kallon hotunan Ali yake, inda ya ji ana knocking. "Yes," ya amsa da shi, sannan mai knocking ya shigo. Babban amininsa ne da ya jima bai gan shi ba, wadda ya sa shi cikin farin ciki suka rungume juna. "My best friend, welcome back," cewar Anwar. Da murmushi Aryan ya ce, "Thanks, my friend, have a seat." Nan suka zauna suka ƙara gaisawa. Ya ce, "Na je gida shekaran jiya, Umma ta ce ka fita." "Allah sarki, ya su mamina?" "Suna nan ƙalau." Nan suka ci gaba da hira kan harkokinsu, inda suka kwana da kuma inda za su tashi. Sun jima suna tattaunawa, daga bisani suka wuce gidansu Aryan ɗin. Allah sarki, rayuwa kenan fa. A gefe ɗaya na labarin namu kuwa, ƙarfe 10:15 na safiya su Abba suka shirya zuwa gidan iyayen Aliya cikin shiga mai matuƙar kyau. Da kakkiyar shadda ce suka saka. Anwar da Ahmad riga da wando ne kawai, Abba kuwa har da babban riga. A cikin sabuwar motar Abba suka shiga, Ahmad ne ke tuƙi. A lokacin da suka isa unguwar kuwa, ba su sha wahala ba suka gane gidan. Suna shiga suka tarar da gateman a waje yana shara. Suka yi fakin suka fito, sallama suka yi masa, inda suka yi musabaha suka tambaye shi nan ne gidan Pastor David John? Ya ce musu eh, nan ne. Abba ya ce ya taimaka, suna son ganin shi. Babu musu ya ce su jira shi, inda ya shiga domin ya kira musu shi. Lallai kam yau za a yin tafa kenan. To me kuke tunanin zai faru kenan? Babu dai, kawai mu je zuwa dai. Ba a fi minti 5 ba kuwa ya fito, ce musu su shigo. Shi ne ya musu jagaba, suna biye da shi har suka isa cikin falo. Hotunan Aliya suka fara cin karo da su, da wasu tana karama, wasu kuma da girmanta, sai wani wanda ya fi kowanne girma, ita da iyayenta, an rubuta masa "Happy birthday Jennifer baby." Nan suka tabbatar da nan ne gidan. Zaune yake shi kadai, su ma suka zauna suka gaisa. Abba ya ce, "Da fatan dai ba mu yi batan kai ba, nan ne gidan. Kai ne mahaifin Jennifer?" Jin an ambaci abar ƙaunarsa ne ya miƙe da sauri tare da cire gilashin da ke idanunsu, da mamaki ce, "Of course, ni ne. Kun ganta ne?" Murmushi Abba ya ce, "Calm down, my friend, ka zauna mu yi magana abin da ke tafi da mu." Nan ne jikinsa ya sanyi, Abba ya fara magana. "Wannan ɗana ne Anwar, shi ya buge Jennifer da mota a bakin titi. Ya kai ta asibiti, bayan ta samu sauƙi ne muka tambaye ta gidansu, ta mana kwatance." Ƙwalla ne ke fita daga idanunsa ya fara magana. "Abin da ya faru da Jennifer laifina ne, ni ne sila da na biye wa ruɗin zuciya na azabtar da ‘yata, bayan kuma na yi wa Ubangiji alkawarin zan kula da ita har tsawon lokacin da zan mai da ita hannun iyayenta. Ki yafe min Jennifer, yanzu na tabbata Yesu na fushi da ni. Na yafe akan abin da na yi wa Jennifer." Kuka ne ya ci ƙarfinsa ya kasa ci gaba. Maganarsa ne ta sa su Anwar a cikin ruɗani. Abba ya ce, "Pastor David, what did you mean by wannan maganar naka? Za ku mai da Jennifer wurin iyayenta? Kana so ka ce mana kenan ba ku ne iyayenta ba?" Miƙewa tsaye ya ce, "Ku jira ni, ina zuwa." Minti 5 da fitansa ya dawo tare da matarsa suka zauna. Ce, "This is my wife Grace, ita ce ta je tare ni Jennifer. Zan sanar da ku gaskiya saboda yanzu Jennifer ta ku ce tunda ta musulunta, ko don ku taya ni neman iyayenta domin na cika alkawarin da na ɗauka wa Yesu a coci. Wannan ita ce matata. Kimanin shekara 18 da suka wuce, wata ranar Sunday muna tafiya da daddare ni da Grace akan hanyar mu ta dawowa daga Kebbi, wani ƙauye da muka tsaya domin Grace ta yi fitsari. Minti 15 ta dawo, wai kukan jinjiri take ji. Lokacin da muka je na ga jinjiri ne a cikin zani yana ta kuka. Na yi addu'a wai ko aljani ne, na ga ba shi da kama da aljanu, na sa hannu na ɗauka muka koma mota. Ƙauyen da suke kusa da wurin ɗin duk muka je gidan mai gari muka ta ba da cigiya abinda muka yi tsintuwa. Mai gari ya sa aka yi shela.
A cikin ƙauyukan da kuma wajenta, amma ba a gane iyayenta ba. Ganin irin jimawan da muka yi ne ba mu samu haihuwa ba ya sa Grace sha'awar ɗaukan bebin matsayin bebin mu. Ban mata musu ba, na san tana so. Nan kuwa na ce mai gari za mu je da ita har jibi za mu sake dawowa idan ba wani abu. To bai mana musu ba muka wuce. Bayan kwana 3 muka koma, nan ma shiru ba a gani ba. Hakan ya sa kawai na yanke shawarar ɗaukan bebin mu rene ta zuwa lokacin da za a ga iyayenta. Na ba wa mai gari adireshi na da namba na, sannan muka dawo Abuja. Bayan mun dawo ne muka je coci aka yi bikin, na saka mata suna tare da ɗaukan alkawarin maida ta hannun iyayenta idan muka gane su. Daga wannan lokacin ko duk bayan wata 5 sai mun je ƙauyen nan, shiru har muka maida shekara 3 yanzu shiru, gashi har yanzu kuma na saba alkawarin da nai. Nan suka nisa Abba ya ce alhamdulillah, Jennifer tana hannunmu kuma yanzu sunanta Aliya. Za mu kawo muku ita ku ganta, amma ba za mu bar ta a nan ba. Za ta ci gaba da zama a wajenmu zuwa lokacin da za a ga iyayenta. Ya kamata mu je ƙauyen, ka saka mana lokacin da za mu je. Murmushi ya ce babu komai, idan na shirya zan sanar da ku. Grace ta ce please ku kawo min Jennifer na ganta, na yi missing nata sosai. Murmushi Ahmad ya ce zan kawo miki ita har nan sai ku ganta, kar ki damu momin Jennifer. Dariya ta ce na gode. Nan suka tashi suka wuce. Har sun fita Anwar ya dawo ce a bashi takardun Aliya na kammala secondary school, yana so ta ci gaba da karatu. Pastor David ya ji daɗi da hakan, bai masa musu ba, ya tashi ya je ya tattaro masa. Har bakin gate suka wuce ya koma ciki. Ba ƙaramin jin daɗi Anwar ya yi ba da jin cewa ba su suka haife ta ba. Allah sarki. Abba kuwa ba ƙaramin mamaki suka yi ba. Sun jima suka isa gida, kasancewar Ahmad na gudu sosai da ke duk da dai akwai ɗan nisa. Su Aliya ne suka fara cin karo da su, sun dawo daga wajen hadda, suka yi musu sannu da dawowa. Idan Anwar na kan Aliya, yayin da Ahmad ya hango shi nan ya dinga tsula dariyarsa. Idan ya tambaye shi sai ya ce ba komai. Ita ma ta kula da kallon da yake mata, hakan ya sa ta wuce abinta cikin gida. A nan suka shigo aka baje a cikin falo, inda Abba bai ɓoye musu komai ba yadda suka yi da Pastor David. Abin ya matuƙar ba wa su mami mamaki, godiya suka yi ga Allah da ya sa ba waɗannan kiristocin ba ne iyayen Aliya. Haka ita ma ta yi magana cikin jin daɗi. Duka duka nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba.